سيدنا وحبيبنا وشفيع قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. رب زدني علما. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الفاسقين. أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين. أنت مولانا فانصرنا على العلماء السوء. أنت مولانا فانصرنا على طاغوت زماننا بخاري وجنوده. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Almizan ta fito jarida don ƙaruwan musulmi. Allah zai cika haskensa ko da kafirai sun ƙi. Yau muna Juma'a, 6 ga watan Rabi'ul Awwal, watan Mauludi. Hijiran manzon Allah da Makka zuwa Madina 1442. Kanun labaran da ta fito da su: zanga-zangar EndSARS ta zama tarzoma, sun samu goyon baya daga ƙetare. Yau gwamnatin Buhari na tsare da Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky kwana 1777. Gwamnatin Sudan za ta miƙa Umar al-Bashir ga kotun ICC. Shekara 5 da waƙi'ar Zaria. Sauran kanun labarai ka mallake ta da zafinta tun bata ƙare ba, mai buƙata ya ga lawalwan. Allah madaukin sarki Alƙur'ani yana cewa: وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منكم مغفرة وأجرا عظيما. عفوا. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Allah madaukin sarki yana cewa ya yi alkawali ga waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata ayyuka managarta, la yastakhlifannahum fil ard, lalle tabbas zai khalifantar da su a cikin ƙasa. Wala yumakkinannahum dinahum allazi irtada lahum, kuma lalle Allah zai tabbatar musu da addinin da ya rufe musu. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma lalle Allah zai musanya masu bayan tsoron da suke da shi su koma cikin aminci. Ya'budunani, Allah ta'ala ce za su bauta mini, wala yushrikuna bi shay'a, kuma ba za su yi tarayya da ni da kowa ba. Yaushe ne Allah zai cika wanga alƙawari? Shi ya ga dama, sai radda ya ga dama.
Amma menene sharaɗin tabbata addini? Shine al'umma su yi imani, su yi amalin salihati. Yau a Najeriya Allah ta'ala ya tayar da shugaba jagora magajin annabawa, Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, yana kiran al'umma domin imani da amalin salihati, yana kiran al'umma domin koma ma littafin Allah, yana kiran al'umma domin su kaɗaita Allah, su bar shirka da Allah. Yau kimanin shekara 40 da yankai, amma abin da ke faruwa, al'umma sun san abin da wannan bawan Allah yake ciki, wanda gwamnatoci da daman gaske sun kama malam sun tsare akan wannan kira. Gwamnatin Shagari ta tsare malam sadda Shagari ya zama shugaban ƙasa 1980. Gwamnatin Buhari yana soja ta tsare malam. Gwamnatin Abacha ta tsare malam. Gwamnatin Babangida ta tsare malam. Haka ya ta zama gidajen yari. Da bakinsa mai albarka ya faɗi, ya ce ya yi azumi na Ramadana, azumi 9 a gidan yari. Kaga shekara 9, yanzu kuma ga shekara 5, kaga shekara 14, banda kama shi a sako shi. Me yake cewa? A koma ma dokokin Allah, a yi shari'a da Alƙur'ani. Mu al'umma 'yan ƙasa, citizen, bayin Allah muke, mu bi Allah. Kuma abin da Allah ta'ala yake cewa, inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'buduni. Ƙasa ta mai yalwanciya ce, kuma ni za ku bauta ma. Kuma abin da malam yake ɗauka mataki na hankali da shari'a, bai taɓa cewa mu ɗauki mataki na hauka ba. Na yi mamaki abin da na gani yana faruwa yanzu a Najeriya. Ka ce mu ba 'yan ƙasa muke ba. Yanzu gashi wasu sun fito suna zanga-zanga, ba su yarda da wata ƙungiyar 'yan sanda ba, SARS. Amma gwamnatin tarayya, Janar Buhari ya ba su hankuri, ya ce kuma an kashe ƙungiyar SARS. Kuma suka fito suka ci gaba da zanga-zanga. Yanzu sun samu goyon baya daga ƙasashen waje. Sannan mai cewa kada a yi, sai gashi ya ce kada a taɓa su, a ƙyale su su ci karensu ba babbaka, kan wanda ya taɓa su. Kuma sai gashi ƙasar Ghana ta magana, fastoci sun goya masu baya, wasu 'yan siyasa sun goya masu baya, da yawan mutane sun goya masu baya. Amma duk wannan sati 2 abin da aka yi, ba wani wanda ya hito ya ce wanga bawan Allah da ake tsare da shi shekara 5, Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, dan me da ba ku saki ne? Sannan duk free Zakzaky da muke yi tun daga Abuja, Kaduna, Zaria, Kano, Katsina, Bauchi, jihohi daban-daban, har Lagos muna free Zakzaky. Akwai 'yan uwa a Lagos suna muzahara suna free Zakzaky. Amma mu namu is illegal, ya saba ma doka. In mun hito sai a zo a buɗa mana wuta, in mun hito sai a buga mana tear gas, in mun hito a kama mu a kai mu gidan yari. Kuma armless muna hitowa, ba mai makami cikin mu, ko allura ba mai ita. Duk abin da muke yi shekara 5 a nan garin, al'umma shaida suke. Tun da aka kama malam muka zanga-zanga, muna ainihin muzahara ta a saki malam Zakzaky. Wani ya zo ya gaya mana wanda hulla ta tabbaci.
Wani ya zo ya gaya mana wanda shago ne an ka buɗe. Wani ya zo ya gaya mana wanda ya rasa wata akuya tashi saboda taron mu. Babu. Ashe kaga wannan ya nuna injustice. Wannan ya nuna al'umma abin da yake faruwa ɗan ba ne daga abin da zai zo nan gaba. Wallahi duk gwamnatin da ba ta adalci, wallahi ba ta lasting. Kuma abin da ke faruwa yanzu a ƙasar nan, ko al'umma su so, ko kar su so, wallahi Buhari shi ya jawo shi. Tare da 'yan kulab ne. Don sun yadda su ji daɗi, al'umma su zama cikin wahala. Sun yadda su zama suna da masu gadin su, al'umma ba su da security. Hatta jawabin da ya jiya, ba inda ya fito ya ba mutanen Zamfara hankuri. Alhali nan kawai mutum 22 an ka wa yankan rago. Ga su nan ana gani ga satellite, ga su nan ana gani ga social media, an yi masu jana'iza ta bai ɗaya. Su 22. Kuma yanzu abin da ke ta faruwa, annan ana kidnapping, ana sata dukiyar mutane yau wajen shekara 7 Zamfara. Amma abun bakin ciki, wanga abin da ke faruwa, sai ga malumai munafikai sun fito suna cewa wai a tai masallacin Idi a yi sallah, a roƙi Allah. In ku na Allah kuke, mutum nawa an ka kashe Zamfara ba ku yi sallah ba? Kun ka roƙi Allah a zauna lafiya. In ku na Allah kuke, mutum nawa aka kwashe ma shanu da dukiya Zamfara? Duk ba ku yi ba. Sai ga wani malami ma ya fito yana fatawa, wai suna ne Shek. Nan Gusau yake, ko mai aya, ko mai duki, ko mai kwanoni. Wai ya fito yana fatawa, wai zanga-zanga babu ta ga musulunci. Wai Yahudawa da Nasara su an ka sani suna zanga-zanga, sai Ikhwanul Muslimuna na Misira suka tai suka koyo. To in baka da karatu a bacce ma Shek. In baka san musulunci ba, dawo alfun ba'un. Ka dawo ka yi kidan baki, ka yi wasulla, ka yi babban haruffa, sannan ka yi warwaro, sannan ka yi taƙara, sannan ka koma karatu. Wanda ya fara zanga-zanga cikin al'umma ga shugaban al'umma, shugaban musulunci, Muhammadu Rasulullah. Zan ƙara maimaita. Wanda ya fara zanga-zanga, shugaban musulunci, shugaban al'umma, imamul mursalina, imamul muttaqina, Muhammadu Rasulullah. Kadiba littafan tarihi na musulunci, kadiba Khatibul Bagadadi ya kawo magana. Kadiba Tarihu Damashq ya kawo magana. In kana da kwamfuta, ka buga website na Google, ka sa al-muzaharatul ula, muzahara ta farko a cikin addinin ga da aka aiko annabi Makka, ka sa cikin Google website, zai fito ma da bayani sanka-sanka da littattafai na Ahlus Sunnati wal Jama'a, har da area of concentration zai gwada ma. Radda sahabi Umar ya musulunta Makka, sahabi Umar yake ce manzon Allah, ya Rasulullah, alasna alal haqq? Ashe ba akan gaskiya muke ba? Annabi ya ce bisa gaskiya muke. Ya ce to dan me da ba mu bayyanawa? Manzon Allah ya ce in lokaci za a yi. Sai gashi lokaci ya, annabi ya ce a hito su 40. Annabi ya jagoranci muzahara a garin Makka. Su Bilal bin Rabi'a da Ammar bin Yasir da Khabbab bin al-Arat suna cikin sahu. Wata unguwa jiwa su aka yi da duwatsu saman ɗakuna na gidaje. Wata unguwa wuta aka kunna musu, sai sun je ya wuta su wuce. Suka zo wajen rufe muzahara suka rihe ta a Ka'aba.
Ga su Abu Jahal zaune, shugaban ƙasa da kansil ɗine suna zaune, 'yan majalisa suna dariya, an wa sahabbai jina-jina, suna ba annabi kariya, ana batun a kai ga annabi. Rannan Sayyidina Hamza ya musulunta. Dama mutum ne wanda in ya dawo daga farauta sai ya dawo ya yi ɗawafi Ka'aba, sannan ya koma gida. Kan hanya an ce mai kana yi? Ga ɗan ɗan hannunka can an rutsa da shi, ga abin da su Abu Jahal suka yi. A guje da gudu ya yi wasu kuwa ya iso Ka'aba. Yana zuwa kusace, Sayyidina Hamza ya diba yadda an kawa sahabbai, ga annabi suna ba shi kariya, ga Abu Jahal. Da zuwa ya cincima Abu Jahal. Abu Jahal ya miƙe ya yanke shi da mari. Nan take ‘yan majalisa wasu sun ka yankuro, ya ba da dama ya ce, ala yuwajjihni minkum ahadun, wani daga cikin ku ba zai zo ya fuskance ni ba. Ya ce, aqulu ma qala Muhammad wa aqulu ma kana Muhammad. Ya ce abin da Muhammadu ya faɗi na faɗi, abin da Muhammadu ya kasance na kasance, wanda ya isa ya hito. Daga ran nan musulunci ya samu ɗaukaka saboda an san Sayyidina Hamza da ƙarfi. Amma Abu Jahal da kai ne yake cewa ku yi hankuri, mun ɓaro ta. Mu wa Muhammadu zagi iya na cin zarafi, don haka duk ku damu da marin da ya ma. Saboda ya san taɓa Sayyidina Hamza rigima ce. Ran ya musulunta. Ɗabari ya kawo a cikin littafinsa Tarihu Ɗabari. Amma saboda an ci haram, zuciya ta mutu, ba su ganin Allah, ba su ganin manzon Allah, ba su ganin daraja addinin musulunci, ba su ganin daraja al'umma, sai ya yana faɗin wai babu zanga-zanga ga musulunci. Yanzu haka yana da kilif na bidiyo ɗin, ga sauti ne ga komai, an sa Shek wane mai kwanoni, wai shi ɗan salafiya. To mu za ka gwada ma salaf salaf ko miya abba ta da gishiri, ai salaf salaf take. Kai da addinin ka ko ga sahabbai bai kai ba. Ku gaya masa addini ne bai kai ga sahabbai ba. Salafu ya kabi, kuma ko salafu ɗin ba salihina ba. Ƴan iska daga cikinsu su Ibn Taymiyyah da Abdullahi bin Wahab da Albani, maƙiya gidan annabi su ya kabi. Karatu ya tafi Saudiya an ka kore shi saboda ya tafi da jarabawa wadda ba ta kware ba, fake result. Wai shi na nan kaza kuwa yana fatawa ga addini, wai shi za a bi. Duk wanda kun haka bai mauludin annabi, wallahi ba na Allah na ba. Saboda haka hadisi yana nan cikin Ahallari, la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Babu da'a ga abin halitta a cikin saba ma mahalicci. Amma alhamdulillah cikin malaman salafiya wani ya ce akwai muzahara, amma hujjar da ya bai shi ko bai san annabi ba. Domin ranar da Abdullahi dan Ubayy ya mutu Madina, wanda suka ce ma shugaban munafikai, nan ba annabi ya ce mai shugaban munafikai ba. Don akwai munafikan da sun fi shi munafici cikin sahabban annabi, amma sai sun ka kira shi ra'isul munafiqina. Radda ya rasu, manzo Allah ya ɗauki mayafi ne mai albarka ya ce ai mai likawani da shi. Da aka yi mai likawani da shi, sai annabi ya ce zai mai sallah. Sahabi Umar ya ja riga annabi. Na ce riga don ita za ka iya ganewa yanzu in na faɗi. Ya ja riga annabi. Manzo Allah ya ji an ja riga, ta ce lahiya Umar? Sai ce ya Rasulullah, ya za ka yi mai sallah?
Kuma shi munafiki na. To tambaya, da annabi da Umar wai sanin daidai? Ai malam ma faɗa wa magana bai ba. Ba a kamanta wani da annabi, amma lalura na sa ni faɗa haka. Shi da ka bautar gumaka annabi ya kira shi ga addini, yanzu shi har ya san abin da daidai annabi bai sani ba. To sai malami ya ce wadda hujja ce ta in shugaba ya karkace a yi mai muzahara, saboda sahabi Umar yawa annabi tawaye saboda zai wa munafiki sallah. Har ka karatu ta, in baka da karatu kai shi. Tun shekaran jiya naka bincike wallahi, saboda mun kai inda dole sai an yi magana ta hankali da ilimi. Ana son a rutsa da al'umma a halaka su. Nan sahabi Umar ya yi kuskure kuma bai da tawali'u kuma bai da ladabi. In kuma ka ce zagi ne, to zagi ne, amma bai yi daidai ba. Ko kahiri annabi ya ce zai wa sallah, nashi shine ya sallama, don ba shi an ka aiko ba. Kuma Allah ya wanke annabi, Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Da magana annabi da aikin annabi da duk wani abu na annabi wahayi na. Amma shi wannan malamin basalafe akan wannan hujja ta Umar, da yake Umar ubangida ne na, sai ce to ana iya zanga-zanga. To mu duk abin da kaga muna yi muna da hujja. Hatta muzaharar mauludi da kaga muna yi, an tambayi su Malam Hamza nan makarantar Shan Abubakar Tuta, an ce gata malam akwai muzahara ga addini? Ya ce akwai. Suka ce to dan me ba mu yi? Ya ce su Malam Abba sun riga mu. Kaga yanzu duk abin da mun ka riga su ba su yi. Shi na sa hatta matan su ba su sa hijabin musulunci. Shi na sa duk wani abu da ka gani yan salafiya ba su yarda da shi ba. Suna son su yi mauludi, amma in su yi mauludi me za a ce masu? Yan shi'a. Kuma wallahi ko ku yi ko ɗayan ku su yi, amma da ba da wama ruwan ce, kuma kowa haka taɓarya wallahi sai ya kwana tsaye. Kaji kuma mu zuba zuwa. Na farko muna kira ga malamai, ku ji tsoron Allah, ku bar sayar da addini. Wallahi duk malaman ga sai irin haka ta faru za a gane cewa duk inda gwamnati ta yi can suke, ba su tare da Allah. Nan garin akwai malamin da ya yi wa'azi rana ne kamar ta yau Juma'a, ya ce babu polio ga musulunci. Wannan allura ta polio ce babu ta, kuma shi ya ba da sallah a masallacin Juma'a ɗin. Sai malaman polio suka isko shi gida suka ce ga ta malam, ga abin da mun ka ji an ce kaci. Ya ce eh haka ne. Sun ka ɗaya mai bayani da bambaɗanci, sun ka ce ba ma account number. Ya ba su account number, sun ka turo mai 100,000. Juma'a na yi tana da ya ce ya yi bincike an samu labarin polio tun zamanin annabi an yi shi. Kaga zamanin 100,000 har an samu labari. Kuma a Kaduna akwai malamin da shi ma an kawa haka, ya ce babu, sun ka tula mai kuɗi, sai gashi ya ce hadisi nawa suka so. Ba wai hadisi ɗaya ko biyu ba, hadisi nawa suka so saboda a basu. Wani ma shi wai ko sheklau ko lai, wai shi ma ya hito wai a yi addu'a kafin ma a yi sallar juma'a, tun ba sallatai juma'a a yi watsa hawa addu'a. Mu Allah ya iza kutururun shi.
Ya samu wa gwamnati Allah ya ƙara. Ya iskan banza. Ba na hoton malam. Wanga ba Allah ku dibe shi. Ku dibe inda an kame da shi. Gwamnatin Buhari. Ga sunan sojoji, zo ka gani. Ga sunan da rana tsaka. Ga matarsa nan ɓoye Allah, Malama Zinatuddin, ƴaƴanta shidda an ka kashe, ga sunan gabanta. Ga gidan malam nan, ku diba inda an kame da shi. Ga Husainiyan mu can, ku diba inda an ka kona ta. Yanzu duk sun zama kango a Zaria, an yi demolition ɗinsu. In wani na son Buhari, mu ba mu son Buhari. Duk bala'in da zai zo, Allah ya zuba shi bisa Buhari. Eh, iskan banza. Abu bala'i nawa muke cikin Zamfara har mu ji cewa wai muna son su? Eh? Gobara nawa nawa abba mu gani ba. Ga gobarar gidaje, ga gobarar abinci, yunwa, ga gobarar aljihu, ga gobarar rashin lahiya, ga gobarar mutuwa, virus iri-iri, yunwa virus, talauci virus, rashin zaman lahiya virus, barayi virus, kidnappers virus, ga su nan iri-iri, wajen mamanta. Wasu yanzu malamai ana batun mai da wanga al'amarin wai rikicin addini. Yaushe ya zama addini? Mu ko siyasa ba addini ba ce. Balle wanga rikici ya zama addini, yaushe? Duk abin da kaga gwamnati ya faru, gwamnati ce. Ko yanzu shirin da sun kai sun ga ƙyale su, gwamnati ne. Kuma in suka so nan gaba za su ɗaukan masu mataki. Kaji, kare ne ka cizon mai gida ne. Domin ko Buhari sun ka kawar, me za su kawo? Wani iri ne. Tara taka bugun goma. Mu ko manufanmu a kawar da tsarin wanda ba na Allah ba, a tabbatar da ni tsarin Allah. Yaushe Allah zai haka shi ya sani. Allah ta'ala mahaliccinmu shi ya sani, mu mu yi namu. In ajalinmu ya yi, ɗiyanmu su ci gaba har zuwa sadda Allah ya ga dama ya tabbatar da addini. Amma alƙawali ne, duk waɗanda suka yi imani suka aikata aikin ƙwarai, wallahi Allah zai canza musu abin da suke yi. Zai halifantar da su a doron ƙasa kuma ya yarje musu addinin da ya tabbatar musu su yi. Wannan ya nuna al'ummar musulmi ba daidai muke ba, an saba ma Allah. Sai yanzu aka cewa a haɗa kai. Na ji wani ɗan siyasa na cewa har bambancin fati a aji, saboda wanga bala'in zai shafi kowa, ku zai shafuwa. Wallahi mu bai shafuwa mu. Kaji. Ko na an ka taso ana motsi, iyaka in ce mai yan kowa ya shige gida ya kwanci. In sun gama haukar su mu taya mu. A kai shahada kuje. Haukar banza. Mu da mun ka hito muna cewa Allahu akbar, uban wa ya fito? Ga ƴan uwa, wannan yana nuna mana cewa al'umma arewa ba shirye suke ba su zo a yi wannan harka da su. Domin ya kamata su hito su yi maganganu, doktoci da furofesoshi da shek-shek da jan da elders na ƙasa 'yan arewa, ku hito ku ce ga abin da aka wa Malam Zakzaky kuma dole a sake shi. Amma yanzu kun zo da kanku kun ga bala'i saboda ana kona dukiyoyinku da kuma kai kudu. Da abin da ka faruwa sassa daban-daban na arewa, kuna ganin zai ci ku, shine kun kai to kuna buɗe baki kuna magana. Amma addinin ku, mai son ya raya addinin ku ba ku so ne. To wannan wajibi ne yan uwa su san da sanin cewa mu samu istiqama, mu ci gaba da tafiya. Kuma Allah shi zai kawo mutane. Kuma da ikon Allah wannan addini sai ya yi iko da Najeriya. Cikin binciken da ni a cikin littafin Kanzul Aulad wa Zurari, Shehu Usmanu Mujaddadi, Allah ya ƙara mai karama, ya faɗi cewa hijira 1438 al'amura za su rincaɓe. Za A samu fasadil umuri wa tashtitul umuri, al'amura za su lalace, al'amura za su rikirkice. Yace wala yakuna al-islamu illa bi da zalika Ibrahim al-Maghribi. Gyara ba zai kasance ba sai ga hannun wannan Ibrahim Maghribi. Kun ga waɗannan abubuwa da na taso, wallahi ƙaruwa za su yi, kuma ba wanda zai gyara su sai malam. In kuna son mahita, Buhari da 'yan majalisar ka, ku je ku isko Malam Zakzaky, cikin minti 3 zai ba ku mahita. Wallahi cikin malam ya daɗe, minti 3 ya yi masa magana, wallahi zai ba su mahita. Kuma duk gama daka aka yi kaji, sai kun yi duk abin da kuka yi, amma Allah ya zaɓi wanda zai jaddada addini. Kuma wannan kurat ta fara tashi kenan. Ko kun kwantar da ita, tunda sun ka kwanta sun ka ga jini, su ba don lahira su suka yi ba, don me suka yi? Wallahi tun sun kwanta sun ga jini kuma kun talauta su, wallahi sai sun yi arziki ko su kashe ku. Kuma ka dibe su da kyau, in ka ga bidiyo ka dibi abin da suka yi. Akwai mai sallah cikin su? In ma akwai, ya kula da ita? Sallah tashi ta unhwane shi? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Maimakon malamai su mai zai su ce akwai zanga-zanga wadda musulunci ya halarta, ko ba haka ba? Amma sai suka ce wai ko kahiri na shugaba ba a yi mai zanga-zanga. To mu shugaba ko musulmi na muna yi mai zanga-zanga in ya saba ma Allah. Balle ma tun ko tsarin ba na Allah ba ne, ba da Qur'ani aka shari'a ba. Kuna malamai kun ka musuluntar da tsarin, kun ka mayar da sarakuna sarakunan musulunci, bayan ko littafin constitution abin da ya kira su traditional rulers, sarakunan gargajiya. Amma sai kai sun ce mutum mai martaba. Ban san ko gidan ubawa ya samu martaba ba. Abu na ƙarshe, kira na ga 'yan uwa, Allah ta'ala ya ba mu sabati kuma ya kwato mana shugaban mu, jagoran mu, Alama Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Insha Allah gobe muna gayyata kowa da kowa nan ƙarfe 8:30 gidauniyar Mauludi. Kuma duk masoya Annabi kowa ya taho da nashi. In ba ka iya, ba ka da abin da za ka bai, ka yi mana addu'a Allah sa mata albarka. ‘Yan uwa, kowa ya je halkarsu. Yanzu kowa ɗan uwa kowace halka za su zauna domin su tantance, su yi sikirinin wanda bai biya bai biya, don yau jajibar gobe. Saboda haka halkar bakin kasuwa su zauna can inda suka zauna rana ta yau. Ɗan rini su zauna can waccan ƙofa. ‘Yan huɗu su zauna nan. ‘Yan kuka su zauna daidai transformer. Masallacin Juma'a dama yanzu zan gana da su, mu shiga cikin markas. Tsakuwa ko kuma ku zo bakin wata ƙofa. Mallamawa ku zo nan cikin rumfa nan daidai wannan amplifier. Duk wanda yake almajirin Malam Zakzaky na nan Mafara ya shiga halkarsu. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa. Duk wanda ya sa 500, Allah ta sa ta koma 500,000. Duk wanda ya sa 1,000, Allah ka bashi musabbabi wanda zai samu miliyan 1 kafin baɗi. Albarkan manzon Allah da Imam Ali da Sayyida Zahra da Imam Hassan da Imam Hussein. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.